Jama'a, assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani, ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Abokin Tafiya shiri ne wanda ya shafi al'amuran mutane, wanda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss. A cikin wannan shiri akan koyar da yadda ko dabaru na kiwon kaji, musamman daga farko. Sannan kuma a wasu lokutan shirin yakan kalli waɗansu abubuwan da suka shafi al'umma kai tsaye, wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya, alabashi a yi nusarce da mahukunta ko gwamnati domin ɗaukar mataki ta yadda za a gudu tare a kuma tsira tare. Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, da shi muke gabatar da wannan shiri, kuma a wannan lokaci ya shirya domin ya sallama a gare ku. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. A watan da ya wuce an yi magana akan batu na wato al'amuran kiwo da noma, musamman ɓangaren noma, da kuma yadda tsari na noman ya zo, yanayin damunar. To, alhamdulillah dai yanzu a iya cewa an samu biyan buƙata, ko ana kan samun biyan buƙata yadda ake samun ruwan sama.
No.
Mu yi ɗauraya a kai ga yanayi na ruwa da aka samu a yanzu, sai dai kuma har yanzu batu na al'amuran tsaro kusan a iya cewa ƙara taɓarɓarewa suke yi a yanzu.
To, alhamdulillah an samu ruwan sama, duk dai da gashi shi ita damuna ba yawan ruwan ba ne, albarkarta ita ce muhimmin al'amari. To amma dai alhamdulillah, ita domin shuka ta fi son a ɗan bata ruwa, a bata iska, sai ka ga nan da nan kamar janta ake. So daga dai abin da muka ga an fara, muna kyautata zato na alheri. Ita kuma harkar tsaro, magana ta gaskiya, ban san abin da za a yi ba a shawo kan wannan al'amari. Waɗansu na cewa rashin aikin yi ne, waɗansu, ni dai ina ganin kawai mu ne dai muka mutane sun zarme, sai sun samu kuɗin jini. Ma'ana kuɗin jini shine ko a garkuwa da mutane ko a fashi da makami. An ƙi a tsaya a dubi Allah, a yi abin da ya kamata mutum ya kamata ya yi don ya ciyar da kansa. Ni ban yarda cewa sata da fashi da makami da wannan abin da ake yi, garkuwa da mutane, shine mafita a wurin su waɗannan mutanen da suke jin wannan abun ne mafita a gare su. Da akwai hanyoyi da yawa, don ba su kaɗai ba ne mutane. So akwai mutanen da ba sa yi kuma suna nan sun rayu. Saboda haka kaga ba za a ce su shine mafita ba. Zalunci ne dai ake yin sa, wanda kuma in ka ji abin da Malam Yabo yake faɗa, ya ce ai ba da manya ake kamawa da tuni an ɗauko an shawo matsalar abun.
Malam Bello Yabo ne ya faɗa, ni ma ji na yi. Ka gane? Shi manufarsa shine da manyan mutane ake cafcafkewa ana wannan garkuwar da su, da tuni an samo bakin zaren. Har yake addu'a Allah ya kai wa gwamna, Allah ya kai wa waye, Allah ya kai wa ne. To amma mutane da yawa suna da zumma cewa dan talakawa ne ake zalunta shi yasa ba a damu ba. To ko kana son ka yadda ko ba ka son ka yadda, sai ka ce akwai ɗan ƙanshin gaskiya a ciki. To amma kuma gashi kwanan nan sarki ya wani sarki ya gidansa aka shiga.
A cikin gida.
Eh, abun fa ba wai za a saka ka buɗe ƙofa ba ne, a bango ake fasa a shiga. Wallahi.
An zarce ma yanzu kana tafiya a tare ka.
Wallahi zuwa suke su fashe bango su shiga gidan mutum, ko kana nan su caje ka, su kwashe ka, su kwashe 'ya'yanka, su kwashi duk abin da suke so a gidan su tafi. Saboda haka akwai matsala babba ta wannan tsaron, kuma ko su waye da hannu da aka ba haƙƙin kula da wannan ya kamata su tashi tsaye, su duba, su ɗauki mataki cikin gaugawa, saboda za mu koma cikin wani hali yadda kawai sai mai bindiga mai ƙarfi shine zai gudanar da al'amuransa ba tare da ya ji tsoro ba. Mutanen gari suna jin tsoro. To su kansu mutanen akwai wani abu na cewa abun nan namu da muke cewa kar a ce. Kaga kwanakin baya an kama wani a wurin Zaria nan mai kai musu burodi?
Eh.
Yauwa. Labarin da yake bayarwa shine cewa akwai 'yan garinsu a cikin wannan 'yan bindigas. To amma su mutanen garin nasu sun san 'yan bindiga ne, amma ba matakin da suka ɗauka. Saboda haka duk mutanen da suke wannan abun ai 'yan waɗansu wurare ne da akwai ƙauyensu, akwai garinsu, da akwai mutanen da suka san su, amma sun yi shiru ko don gudun kar waɗannan mutanen su zo su kashe su, amma dai ba daidai ba ne. Su ya kamata su fito ko ta halin ƙaƙa ko su jawo hankalinsu su daina. In sun ƙi kuma su san yadda za a yi su kai su wurin hukuma, su gaya wa hukuma, su nuna musu inda suke. Sai dai ita kuma hukumar tana da hannu a ciki. To abun ne a sarƙaƙe yake, ni dai na kasa ganewa, magana ta gaskiya.
To ai wasan su suna tsoron misali yanayin yadda kamar yadda kai magana akan idan mutum yana ya san wani abu da ke faruwa ya je ya kai rahoto, za ka ga idan aka je aka yi musu abu, misali aka je aka ko kama 'yan bindigan ko aka kashe su ko wani abu, za ka ga kuma sun yi gayya sun ƙara komawa garin domin ɗaukar fansa.
Eh to ai saboda shine nake faɗa maka, ai munafurci ne, wato dodo ne yakan ci shi. Idan kana ganin ɗan unguwarku ya shiga yana bindiga, yana zuwa yana gine-gine, ko yana zuwa waɗansu al'amura, ka kama bakinka ka yi shiru, gaba siyaki ne baya damusa. In ka faɗa baka fita ba, in ma baka faɗa ba baka fita ba. Saboda ƙarshen ta kai zai zo ya ta'addancin. In kuma ka faɗa, in ma 'yan masu hukuma sun maka, kaga abun ya dawo kanka again. Saboda gara ma ka faɗa, tunda aƙalla ka yi abu na alkhairi wanda zai shafi rayukan waɗansu mutanen, kuma kai kanka ka duk abin da aka yi maka ma, watan ka biya dai, tunda za ka samu wani lada na daban da ka yi haka.
To amma yanzu a misali ka ce ka kasa gane ma bakin zaren yanayin yadda abin yake faruwa. Ta ina za a bi domin samun sauƙi?
Ni ba jami'in tsaro ba ne. Ka gane? Shawara ta ni abin da na gani ko abin da nake zato shine mutane, waɗannan mutane a cikin mutane suke, mutanen nan su fito su san yadda za su yi. Da akwai inda fa aka je suka kai hari da danƙo aka riƙa harbin su. An kashe waɗansu amma sun gudu sun tafi, wasu abin da suke son su yi ba. Saboda kaga mutane kamar yadda aka ce sai sun tashi sun kare kansu. In baka taɓuka ba a kashe ka, in ka taɓuka ma a kashe ka, so gara ka taɓuka ɗin kai ƙoƙarin kashe kanka, in wani kashe ka shahada. Haka fa magana take fa. Idan ka zauna kullum daɗa taɓara, in za ka zo za su taho ka ruga da gudu, shikenan. Za su kwashe ma kayan, za su ƙona ma gida, za su kashe ka. So gara ma ka tsaya kai turu ko da kwari da baka ne, in ka rubu ɗaya ka su zo su kashe kan ma, kai ma ka ɗauki wani abu ko? Yawa. To amma mun zauna kawai muna jira sai hukuma ta mana, duk da haƙƙinta ne ta mana. To amma muna ji muna gani kamar ta kasa. So duk taimakon da za mu yi mata don mu mata hoɓɓasa sai mu yi don mu samu mafita. Amma ba za mu zauna haka yau a riƙa kashe mu ba wani dalili. Ka ga mutanen Borno da Boko Haram suka matsa musu, ai da kansu suka yi JTF. GTF ko JTF da kansu suka yi waɗannan mutanen, kuma suke shiga su yaƙi Boko Haram ɗin. Kuma sun ɗan samu nasara akan hakan. Saboda haka ko ina ma yanzu ya kamata a yi tsaya a yi wannan abun, yadda mutanen da za su zo su yi sadaukar da kansu, 'yan farauta, duk wayannan 'yan daban namu da suke burma mutane wuƙa, ga inda za su burma waɗansu wuƙa ba sa yi, ba sa yi.
To, misali yanzu ga yanayi na damunar da ake fama. Yanzu kuma abin ya kai ga kaga yanayin yadda ake ba a cika ma tare hanya A je ba. Kaga abun ya mai da hankali, misali ko idan a je a samu mutane a kore shanunsu a tafi da su, ko kuma a je a samu 'yan makaranta, ko kuma a je a tashi gari guda a je.
Malam Abubakar, magana da nake maka kenan. Ka gane? An ce faɗan da ya fi ƙarfin ka kamar da shi wasa, amma za a wulaƙanta ka ko? Saboda gara kai ta maza, kan kamar da shi wasa, kai ma kamar da shi faɗa. Ko za a maka duka, ba za a ce rago ba ne ka kasa. Ita ce maganar zahiri. So mutanen nan an ga yadda suke yi, kuma kwanakin baya da soja suka je wurin Gusau nan suka yi ɗan aiki, kaga an samu sauƙi. Me yasa ba za a riƙa yin irin wannan ba? Me ya dalilin da yasa ba za a riƙa yi ba? Saboda wannan sojojin sun samu nasara, sun karkace su. So, jiya na gani a jarida an kama tifa a Kaduna da bindigogi a ciki. Kai ne aka buga ko? Da bindigogi a ciki, har da wai bindiga harbin jirgin sama. An sami AK guda 35 da kuma manya-manyan bindigogi ko guda takwas ne, na ga hotunan haka da an sassa. To kaga daga ina aka samo su aka zuba? Shi direban tifan cewa 200,000 ake bashi. Shi arnan ƙasar ina ne da za a bashi 200,000 a ce ya ɗauki kaya ya kai can? Ya san ba kayan arziki ba ne. Saboda ka akwai haƙƙi na jama'a, kuma sunansa na musulmi ne. So kaga ma ba ma ya aiki da abin da musulunci ya ce, tunda za a bashi kuɗi. Wata matsalar mu kenan, kuɗi in aka ba mutum kuɗi sai ya sai da uwarsa. Ba kuma za ta yi haka ba. Akwai mutunci, akwai kara, akwai abubuwa. Kai kanka a zuciyarka a matsayinka na mutum musulmi, ka yi abin da yake na alheri ne, ba abin da yake na sharri ba. To in ku har za ba kuɗi ka ɗauki bindigogi, kuma ba shi kaɗai ba ne wannan ne dai aka kama shi ma, kaga ai ba bincike suka yi ba, tsarguwa suka yi suka tsaye da shi. Kuma ya zo ya ce motarsa ta lalace, da suka shiga sai suka kick sai ta tashi. So suka san da walakin ƙarya ke, mota ba lalacewa ta yi ba. Aka ce ya juya shi, ya juya shi, sai ga bindigogi da harsashai da komai, za a kai wani wuri. To an kama wani wanda ya biyo, an kama mutanen da suka biyo su a mota don su biya su su karɓi kayan su. To kaga waɗannan mutanen ya kamata a yi wa azabar da sai sun faɗi inda suka zama makamun nan. To akwai, kaga wannan ɗaya ce aka kama, baka san daga inda ake, har da bindiga harbin jirgin sama fa. So kaga da gaske suke yi, mu ko muna yi da wasa. To ba za ta yi ba sai mu mun yi da gaske.
To gwamnatin ce za ta yi da gaske ko al'umma?
Dama ai gwamnati ce za ta yi da gaske. Ai ba shiga zundume mai mota da police yana bin ka ana ihu shine gwamnati. Gwamnati shine kawai mutane abin da ya dame su ka warware musu matsalar su. Amma ka zo an kawo ka, an maka security, yan sanda suna bin ka sun kewaye ka, shi talaka kuma ai masa me? Shi sai a bashi a ta kashe shi. Shi ne na ga maka maganar Malam Bello ya bace. Allah ya ce da manya ake kama da tuni an warware matsalar. Amma za ka ga yanzu idan wani babba zai zo, sai ka ɗauka ma duk 'yan sandan dan su kawai aka yi. An kai su an zuba su ta ko ina ta ko ina. Ba za a bari mota a samu gosulo ba, da ka zo da akwai masu ba da hannu za ka wuce. To ai mu talakawan ya kamata a yi haka. A tabbatar cewa ba ma samun sarƙaƙiya in za mu tafiya. A tabbatar cewa an kare mu. Amma sai a riƙa kare mutum ɗaya, mu muka zaɓe shi ba. So gobe in muka ce ba ma yi, sai a samu da ƙarfin tsiya. Wata matsalar ita Afirka kamar ba mu da kamar wani lokaci kamar tunanin mu gushewa yi. Wani president yana ba da labari na gani a cikin irin wannan social media naku. Yana wa ministocinsa wai bari ya gaya musu labari, sai ya ce minista ne mu daga nan ne ya tashi ya je Malaysia. Sai ya je wurin abokin aikinsa, shi ministan ayyuka ne ina jin a nan, sai ya je can wurin ministan ayyuka Na ƙasar Malaysia.
na ƙasar.
Sai suka ci abinci, sai suka tashi suka kawo irin barandan nan suna hangen gabansu. Sai ya ce, "Kaga waccan hanyar?" Ya ce, "Waccan hanyar fa?" Sai ya ce ai gidansa ya gani. Sai ya ce, "Wannan gidan naka fa?" Sai ya nuna masa, ya ce, "Kaga waccan hanyar? To 10% shine ana." Labari ne fa ke barwa. Ana nan ana nan, shi ma wannan minista na Malaysia sai ya zo Najeriya. So sai suka ci abinci da wannan ministan, shi ma sai suka hau kan baranda. Sai ki ce, "Ah, ya aka yi ka samu gida irin wannan?" Sai ce ai hanya ce ga ta can inda aka ce a yi ta, amma a 100% ne ana. So kaga shi bai kuma kenan. Duk aka yi dariya. Kaga ai abun kunya ne aka samu. Ko mun zama abun dariya a Kenya ne, a Uganda ne ake bada wannan labarin. Su ma ba wasa corruption din ba ne, amma namu ya zarge. Kaji wanda yana cin 10%, su suna, mu muna cin 100%. Ba ai abun ba, an cinye kuɗin. Saboda haka wannan al'amari na rashin tsaro, fi sabilillahi, sai an tsaya an dube shi.
Jami'an tsaron nan da suke kare masu mulki su koma su kare talakan da ya sa aka ɗauke su aiki.
Idan kuma ba su da yawan da za su yi haka ba?
Ba su da yawa, su yi abin da za su iya yi. Ai ba su da yawa ba ne. Shikenan, to aikin su kenan da aka ɗauke su kare manya. Su wa suke kare su? Daga wurin wa suke kare su? Daga wurin mu? Kaga akwai ayar tambaya. Saboda in har mutum mu muka zaɓe shi, in kuma har zai zo ya kasa shiga inda muke, dan bai kamata, ba zaɓen sa aka yi ba kenan, bige ya shiga. Ko ba ka tsammanin haka?
To masu kallon mu, kuna kallon shirin Abokin Tafiya wanda muke tattaunawa da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited a nan Kano. Kuma kun ji batu da muke tattauna musamman akan al'amari na harkokin tsaro, musamman a Najeriya, da yanayin yadda abubuwan suke ƙara taɓarɓarewa. Don a iya cewa ana samun sauƙi la'akari da baya kuwa?
To ci gaba ne na mai haƙar rijiya. Yawwa, yana da zurfi, yana ci gaba. Ko? Amma ni abubuwan da na gani a 'yan kwanakin nan, ka gane, har cikin gari ake shigowa a kama mutane, ba ma dajin ba, da a tarewa ake a daji.
Ko kuma ƙauyukan da suke kusa da daji.
Har cikin birnin Zaria an shigo an kama mutum. Har cikin birnin Zaria an kawo. Da akwai mutumin da muke hulɗa da shi ya zo, ya ce jiya an shiga har unguwarsu a cikin city na Zaria, cikin badalar Zaria kenan. Ya ce shi yana tunanin mahaifiyarsa yanzu kila ta nan ta firgita. Na ce ai ba ta firgita ba. Saboda kusan dattijo ne dan uwana, na san ko in yana da mahaifiya kaga ba yarinya bace. So da ko ya je sai ya bugo min waya, ce kaga abin nan da ka faɗa? Ce ta ita ta yi tawakkali da Allah, in mutuwa ce ta zo za ta mutu a nan, ba inda za ta je. To kaga irin wa'annan, amma an shiga din an kama mutane an tafi da su. Shikenan ba da babur 50 za a shigo gari. Babur 50. Babur 50, wannan babur din mai ƙara ba abu ba ne wanda za a ce ba a gan shi ba. So har a fito daga daji a shiga gari, to kashewa suke su tura ko kuwa ɗauko su ake a mota a dire su a cikin gari, sai ka rasa yadda za a yi. Amma ba jami'an tsaron mu suna da irin ya ake cewa wannan abun na da suke sa akan hanya su tsare za a shigo.
Eh, shingen bincike.
Ta ina suke shigowa birnin Zaria fa? Sai ka zo ka shiga ta wani wuri ko za ka fito, ko mutane suna ganin duk inda kaga babur 50 yana tafiya, ai ka san ba lafiya ba ne. Amma akwai sakaci in ma ana kula da al'amuran, saboda su jami'an tsaron a gaskiya akwai haƙƙi mai nauyi a kansu wanda dole ne su tashi tsaye kuma su tabbatar cewa suna yin abubuwan nan da ya kamata su yi. In ma da akwai wannan jirgin saman da ake sawa na drone mai duba abubuwa, zai gaya maka inda abubuwa suke. Mun ki Musa, sai dai a ta kashe mutanen nan kullum. An kashe 40, an kashe 60, ko shekaran jiya ma an ce an kashe waɗansu 70 a ina ne. To haka shi kenan, sai ka ce waɗansu kaji, ko kaji ma dan za mu ci muke yanka, ba wai haka muke kashe su ba. Yawwa. So amma mutane ne waɗannan, kuma ya kamata ita gwamnati, wallahi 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 akwai matsala, ta tashi ta duba. Na ji shugaban ƙasa yana cewa ya tara 'yan majalisa da 'yan sani suna cin abinci su 300, an sa abinci mai kyau, wani yana nan ana kashe shi. So suna cewa wai lalle lalle sanar ta bullo da hanyar da za a kashe wannan abu. Wace hanya ce za a kashe? Soja ne da 'yan sanda da za su yi harkar su kashe. So a ba su abubuwan da suke buƙata. A ka kai soja fili, an ce baya cin abinci sai sau ɗaya a rana, ko mashin ne sai ka zuba mai, wallahi zai tafi ko. Yawwa. To mutum kuma ka kai shi, abincin da zaka bashi, ai zaka ga sojojin ƙasashen waje abincin su yana bayan su. So in suka yi faɗa za su fito, za a kawo musu abinci. Amma a ce mu sojojin mu shikenan abincin da za su ci ma shine matsala har ya hana su yin abin da za su yi. To me muke ba su bindigogi su riƙe? Ka ba mutum harshashi 10, rawo ya zo da harshashi 100, so kaga har me shi zai yi? So mu tsaya mu duba Allah, mu taimaki yan uwanmu, dan su ma Allah ne ya sa su a wannan matsayin da suke. Kai ma da kake saman, Allah ne ya sa ka a wannan matsayin, kuma zai iya juyawa.
To, masu kallon mu, kuna kallon shirin Abokin Tafiya wanda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited a nan Kano. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Bienvenue dans notre ferme Nana Farms Nigeria Limited, la ferme qui élève les poules pondeuses. Suivez-moi pour le constater vous-même. Notre grande ferme Nana Farms Nigeria Limited, nous élevons les poules pondeuses pour les personnes dont l'élevage des poules est une chose difficile. Nous vendons aussi des œufs de 14, 15 et 16 semaines. Donc si vous achetez auprès de nous, ils vont commencer par pondre des œufs sans trop de difficultés. Nana Farms Nigeria Limited, nous ne perdons pas de temps pour bien veiller À notre élevage des poulets. Pour bien nourrir nos poulets, nous disposons également des vétérinaires bien formés pour bien suivre l'évolution de nos poulets. Nous avons un grand centre pour suivre l'évolution de vos poulets, même s'ils sont près de 2000 têtes de poulets. Nous avons un grand centre pour fourniture des œufs pour ceux qui en ont besoin. Nous sommes situés dans la ville de Sarauniya Kano, sur la rue de Dawakin Tofa. Pour l'achat des poules, vous pouvez nous rejoindre au 08 03 40 82 006. Pour l'achat des œufs, vous pouvez nous rejoindre au 07 06 82 28 662. La ferme Nana Farms Nigeria Limited, le numéro 1 en Afrique.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, bari mu dawo ɓangare na al'amuran kaji.
Na'am.
Ga yanayi da damina, ga yanayin ƙarancin kaji, ga kuma sallah na karatuwa.
Eh.
To, ya ake ciki har al'amuran kaji yanzu?
Kiwon kaza ya zama sai in ka rufe idonka za ka yi.
Kamar ya?
Ito, kakka damu cewa za ka yi asara. Kaga matsalar ita ce ka gina ɗakunan kaji. Kana da gidan gona, ba za ka bar shi ba kowa a ciki ba, ko baka zuba kaji ba dole sai ka sa mai gadi, biyan su za ka yi.
Na'am.
Kuma duk waɗannan gidanukan babu wani abu da za ka iya yi su illa kiwon kaji. So in ka fita ka tafi, ina za ka je? In sabuwar sana'a ma ka canza, me za ka yi? Ko ina ka shiga haka abin yake. So gara ma ka tsaya ka yi wanda kake da wayo a kai. Saboda ka kazan nan yanzu masu kyankyasa ma ragewa suke yi. Saboda in su kyankyasa ba a siya. A wannan satin da ya gabata na sai masara. Na sai masara tan ɗaya naira 230,000.
A baya fa?
Na sai ta ma 65.
Ta ninka wajen su huɗu.
A bana da kaka na sai masara 80, 90, da ake ce mun 100 har gani nake hauka ake yi. To wallahi ina da buƙatar sai da na saya 230,000 aka yi mun gona ta. Yaya za a yi ka kiwon kaji haka? In ka taɓa dusa haka take. In ka taɓa waken soya da muke sawa a ciki saboda a samu nau'in protein a jikin kajin, shi ma ya zarme ya tafi. Saboda haka idan kai kazar yanzu, abu kazar da nake sayawa da 1,200, 1,300, yanzu sai mun kai ta 2,000. To kaga sai mutum ya shirya zai saya, amma haka ake saya. Shi yasa kwai kaga yana fitowa da tsada. In ka je za a ce maka kiret ɗaya 1,500. So akwai matsala wacce an ƙi a tsaya a fuskance ta. Sai a ce wai an ba da masara tan 50,000. Najeriya ce wannan. Da wayannan mutanen tan 50,000 mece ce?
Yanzu kwanan nan ma akwai masara da aka ce za a bai.
Ni ban san wanda aka ba ba. Waccan dai tan 300 an ce ta ƙare, ban san wanda aka ba ba. Ni dai ban ga wanda aka ba ba. To gara wannan an ce masu yin abincin kaji aka ba. In aka ba su ba sa rage wa mutane kuɗin. Saboda gara ma a kawo ta kasuwa a sayarwa jama'a. In ya so kowa zai saya a kasuwa, wannan kawutan da aka yi kasuwa zai sa farashin ya sauka.
Maimakon a bawa.
Ka ɗauko ka yanzu ka ɗauko tan 50,000, tirela nawa kenan? Sama da tirela 100. To ka ɗauko ta ka kawo ta da wani ka ce sayarwa za ka yi. Duk mai masara sai ya ɗora. Yanzu jiya an kawo min talla masara, da Allah da akwai masara buhu 10,000 za ka saya, na ce ban saya ba. Ba ni da kuɗi. To kaga irin wanda suka ajiye ne. Yanzu ta yi tsada yake son ya sayar, ya rasa wanda zai saya. Kuma in yi wasa sai ya tafka asara, saboda za a an yanzu an shuka wata. Duk wani mai gona yanzu ya shuka masara saboda yana son ya samu masara. Saboda ka ba za abin da yake so ya samu din bai samu ba. So garin neman gira sai a yadda idanu. Yes. To yanzu haka za su ta fito da ita da wannan kayan. Amma tuntunin na yi magana, stantunan nan da ake yi, me ake sawa a ciki? Da akwai wani abu nan na gwamnati ya je ai yana dudduba stan. Za ka samu kayan jabu, babu abin da ba a yi a cikin stantunan nan. A kawo kaya wanda suka expire ana ɗaye lambar su ana sawata. Wannan ya sunansu san ne ko wane suna zagayawa suna gani. Stantunan sun yawa, sun yawa. Na menene? Kai ba noma kai ba. Menene me ake sawa a sto? Da akwai matsala a duba stantunan nan. Ƙila ma makaman ma da ake kawo mana a cikin stantunan ake sawa. Kuma da akwai wani abu.
Na'am.
Duk wanda aka ga yanzu in ka je Nijar, baka da mota, akan ka da mota, wallahi sai an tambaye ka. Ya aka ka samu mota? Ce siya na yi, me kake yi ka sai mota?
A nan Nijar.
A Nijar a nan. Wallahi aje mota za ka sai ka ba su bayani. In ka ce dan uwanka ne baka a Najeriya, ce ina takarda.
Ka je ka kawo takardar. In ba sai sun yi bibiya ma ko su ɗauke ku ku tafi ka je ka nuna musu. In ba ka za su ƙwace motar. To amma mu ana kawai a dare ɗaya suka ga mutum da motoci shida, ai na samu kuɗi. Sai ka ga mutum ya zo ya sai gida na ƙasa da tsada ya rushe, yana gini na fitar hankali, ai na samu kuɗi. Mu ma ba bincikan mutane ne mu ga cewa ta ina suka samo kuɗin da suke zuwa suna bushasha da su. Sai ka kyautata so da yawan su kuɗin jini ne. Sai a ce mutum ɗan kasuwa ne, me yake sayarwa yake samun yawan wannan kuɗin? Kai gini a wata 3, ƙaton gida, me kake sayarwa? A binciki mutane, akwai kuɗin jini ana kawo su. Mu muka rufe idan mu ba ma ganin abin da yake faruwa. Amma wanda ba shi da shi ya yi shi a lokaci kankani, kai baka san abin da yake sai a ce kasuwanci yake. Kasuwanci me yake sayarwa? A kantin ina ya kafa kai yake sayarwa? Da aka yi samu kuɗin? To ba ma bincike, yan sandan mu sai aka ce su kama ka, a maka harassment in ka ɗan miƙa wani abu tafi. Kamata ya riƙa binciken waɗannan mutanen, ba sai sun sani ba. Idan mutum ya zo unguwar ku ya sai gida, wai an ce wai ai takarda daga ofishin kwamishina, ai takarda in mutum ya zo bako akai, ai duk wannan wani abu ne. Su 'yan sandan su za su zaga, ai akwai 'yan sandan ciki irin wanda suka kama Kano, sai su zo suna zaga duk inda suka gini na waye wannan su rubuta, sai su bi ta ƙasa ƙarƙashin ƙasa sai su bincika su ga daga ina kuɗin yake fitowa.
Ba hukumar EFCC na ɗan yin wannan ba?
Hukumar EFCC ai ma'aikatan gwamnati da suka saci kuɗi take bi. Ina gaya maka wannan waɗanda a cikin gari ba ma'aikatan gwamnati ba ne.
Wanda suke zuwa cikin mutane.
Za ka ga mutum a dare ɗaya ya zo yana gini da kuɗi bata ja, a ina yake samowa? Su kuɗin nan da ake biya na diya daga ina suke shiga? Ko za ka je ka aje miliyan 100 a daji ne? Ba za ta yi ba, gari ake shigowa da su. So idan ana so a kama za a kama, amma an zauna kawai ana tafiya sakaka. In aka kama mutane waɗanda suke amfani da wannan kuɗin, aka matsa su, za a gano bakin zaren. Ka gane? Kuma duk wanda yake da kuɗi zai fara kafa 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 cewa in fa aka gani ina ba sha za a yi abin nan. Amma suna nan yan sai da ƙwaya, yan sai da tabar iblis, hodar iblis. Kowa sai ya zo da kuɗi yana bushasha, sai a ɗan kasuwa ne. Ɗan kasuwa uban wa yake sayarwa? Ba abin da yake sayarwa. Kawai kuma sai a ce ɗan kasuwa ne. In ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, sai ka ina ne kantinsa, wani kaya yake kawo yana sayarwa. To in ba za ka samu ansa ba, to akwai matsala. Kai ka san daga inda kuɗin yake fitowa, sai dai in kana so ka toshe kunnanka ko ka tushe ka rufe idonka ka ki gani. Wannan ita ce babbar mafita ma da ya kamata mu sa ido a kai. Saboda muna da watan tsari wanda ana so abu za a bi. Yawa. Amma ba a shi wanda ka sa ya bi, shi ma ka bibiye shi. Saboda shi ma za ka gan shi kila ya zo kawai yana bushasha. Da akwai inda ake cewa za a ba da kuɗi a ɗauke ka aiki miliyan 4, miliyan 5. Me za ka samu? Menene ake a wurin? Kaga kuɗi ne za a sato su. To kai ka ba da miliyan 4, me za ka zo? Kwana biyu sai a ganka kana ta bushasha, ka zo kana gini, ka ba haka tsarin yake ba. Da ka yi wani abu da gwamnati sai a ganka ka zo kana kati, kana gina plaza a unguwarku. Ina ka samu kuɗi? Me kake sayarwa? Sai a ce wa mutum ɗan kasuwa ne. Kila yana siyo mota guda ɗaya ya zo ya aje, yau shi ne kasuwanci. A ina ya samu wannan kuɗin? Da akwai matsala, a bincika a gani. A bincika a gani. Wallahi gine-ginen da ake yi akwai kuɗin jini, kuɗin ƴan uwanmu ake kashewa, a kamo su su ba da kuɗi a shigo ana bushasha da shi a cikin gari. Gashi nan za a nuna hoto mutum ya ɗauki kuɗi a ɗora ka, ana laƙa, ana liƙa. Kuɗin da kai kashe guminka ka samu, za ka yi musu wannan kisa? Ba zai yi ba. To kai daga yana tashi sai a cafke shi da shi da wanda suka yi. An san cewa akwai matsala, to amma mun yi shiru don kar a ce. Yawwa. Allah Abubakar.
Ga sallah na karatowa babba, menene saƙonka ga al'ummar musulmi?
Eh to ai ka san duk wani abu da ya zo a harkar irin wannan, sai ka ga cewa kai da ka zo wurin sai ka daɗa gode wa Allah cewa ka zo za a yi da kai. So ina fata mutane za su yi haƙuri da yadda suka da halin da suka samu kansu, kar su zarme ka je ka ci bashi ka ce matarka ta ce sai ka yanka rago, ka je ka siyo ragon da ma da bai halatta a layya da shi ba, ka zo ka ce da shi za ka yi layya. Saboda mutane su yi haƙuri, Allah ne ya kawo mana wannan matsalar da muke ciki, kuma shi za mu muka san laifin da ba mu san laifin da muke yi ba yake mana haka. Saboda haka mu yi istighfari kuma mu gyara kanmu daga kanmu, daga kanka za ka fara gyara. So sai in mutane suka gani kuma sai su kwaikwaye ka, sai su sallah. Zan yi Allah na fatan ai sallah lafiya. Kuma mutane abinda dan suka samu su yi amfani da shi. Allah kuma ya maimaita mana, ya daɗa maimaita mana, mu yi sallah lafiya, mu kula da 'yan uwanmu waɗanda ba su da shi mu ba su, masu shi su ba wa marasa shi, a samu dai a yi zumunci yadda Allah ya ce a yi.
Allah ya maimaita mana.
Amin.
Allah ya sa mu dace. Amma kayan masaruhi da kayan da su kajin duk zaka ga sun yi tsada. Wai kaza ake sayarwa 3,000, kuɗin mota ne fa da. Wallahi tallahi. Allah ya sauke. Allah kai mana mai kyau.
To amin, amin. To a wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa wata mai zuwa idan Allah ya kai mu. Muna fatan musamman wannan shawarwari da ka bayar na ganin su kansu mutane sun tashi tsaye, sannan kuma ita kanta gwamnati ko kuma hukumomi suna bibiya ga dukkanin waɗanda suka ga suna gudanar da waɗansu al'amuran da suka zarce hankali. Muna fatan za a samu sauyi kamar yadda daga cikin shirye-shirye abubuwa da dama da aka tattauna akan samu nasara tare da bibiya da kuma ɗaukar mataki a kai. Sai kai sallama ga masu.
To jama'a, ni dai kirana dai shine, kai a unguwarku duk wanda ka ga ya zo baka san shi ba, ko wanda ka sani ma dan unguwarku ka ga ya zo haka kawai da kuɗi yana bushasha, ba cewa ne ka je ka tare shi ba ka ce a ina ka samo kuɗi, amma sai a bincika. Ku da kanku 'yan unguwa za ku iya bincika me wane yake yi, a ina ya samo wannan kuɗin. So inda akwai almundahana a ciki za ku gane da kanku. Idan ku gane, ku da kanku za ku iya ɗaukan matakin da za ku takura shi, ku san abin da ake ciki. Saboda mutum ne gashi yau yana tafiya kan keke, kawai sai ka gan shi ya siyo motoci guda uku. Kai ka san da akwai matsala. So ka bincike shi ya aka samu motocin. Ba ba in ka je ka ce za ka tare shi kana da kuɗi. In ka je ka ba ɗan jira jira ɗan sanda, shi ma yana da an zo ya ba shi kuɗin zai yi, shi ma sai ya haƙura. Saboda haka mu mutane mu za mu riƙa ƙyamata su. Yawwa, kamar yadda aka ce kar ku ba shi aure, kar ku kula da shi, kar ku yi mu'amala da shi, in ya zauna ku tashi. Saboda haka da kansa zai tsargu da kansa, ya ce me nake yi ake mun haka? To sai ya ƙoƙarin ya gyara. Dan ba zai zo ya ce zai kashe ka ba dan ka hana ka ƙi hira da shi. Yawwa, to duk rashin duk talaucinka ka danne zuciyarka, ka yi abin da Allah ya ce ka yi, shine ka taimaki ɗan uwanka. Kuma in ka ga abin da ba shi da kyau, ka yi ƙoƙari ka gyara da hannunka in za ka iya, in ba za ka iya ba da bakinka, in ba za ka iya ba da zuciyarka. Yawwa. So shi ne mafita da za mu samu. Amma muna barin mutane suna shigowa cikinmu suna yin waɗansu abubuwa, sai a ce yanzu ma'aikacin gwamnati ne, ka gan shi ya zo yana wani ƙaton gini, kai ka san satuwa yi, ba na shi ba ne, ba inda zai je a bashi wannan kuɗin. Saboda haka mutane su natsu. Wato shi matsalar tana da yawa, to amma ina jin wato mafitar tana hannunmu, mu ne muka ƙi. Yanzu duk ana cewa rashin kuɗin nan, in ka shiga kaga gine-ginen da ake yi, ina suke samun kuɗin? Mu tsaya mu duba. In ɗan unguwarku ne ku dube shi, ina ya samu kuɗi yake gina gida na miliyan 500? Da akwai matsala wallahi. So a tsaya a dubi Allah, a yi abin da ya kamata a yi ba tare da jin tsoro cewa wannan, in ma baka ji tsoron abin zai same ka, in ma baka ji ba zai same ka. Saboda haka ka yi abin saboda Allah, sai Allah ya ganka ya kare ka kuma ya biya maka bukatunka da kake so kai ma. Allah ya taimaka mana.
To amin, amin. To a madadin Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farms Nigeria Limited a nan Kano. Kun ji batun da muka tattauna a cikin wannan shiri. Da fatan kuma mutane za su ji kuma su ɗauka domin samun mafita musamman ga halin da ake ciki. Na san abu ne wanda ya riga ya taɓa kowa, da wanda ya je kansa da wanda ma bai je ba yana ɗarɗar a kai. A madadinsa da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da ke cewa mu haɗu a wani watan ta cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Bisalam.